Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, da muke kawo muku duk sabuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah, a cikin wannan application ɗin, ko kuma in ce a cikin wannan bidiyon da zamu yi yanzu, wani sabon application ne mai suna Yebet, wanda wannan application ɗin yana da matukar amfani sosai kuma ana matukar samun kuɗi da shi sosai, wanda da kai registration farko za su baka kusan 40 YEP, za su baka kusan 48, wanda wannan 48 da za a baka gaskiya yana da matukar amfani sosai, wanda za ka iya converting din shi into USDT, Tron da daidai wani abu da kake so ka converting din shi. So yanzu abin da zamu yi farko, zamu zo mu fara registration. Bayan mun yi registration, zan nuna muku yadda zaka zo ka yi converting din wannan point din naka in an baka bonus. Sannan kuma zan nuna muku yadda zaka yi depositing da yadda zaka yi withdrawal. So do dai duka kun san dai yadda muke bidiyon mu. So insha Allah yanzu zamu fara. Yanzu zan shiga cikin Telegram channel nawa in ɗauko link ɗin wannan application ɗin. Idan ka san baka cikin Telegram channel namu, zan aje link ɗin Telegram a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Kai tsaye zaka shiga ka danna domin ka samu shiga cikin Telegram channel namu. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin Telegram channel namu kamar yadda kuke gani kamar nan wurin. So kamar yadda kuke gani, yanzu ina cikin Telegram channel namu, wanda idan baka cikin Telegram channel namu, kai tsaye za mu aje link din, wanda in kana danna zai kawo ka a cikin wannan wurin, wanda in ya kawo ka zaka zo kai joining a cikin Telegram channel namu. Akwai abubuwa da dama wanda zaka ga sunan wurin kala kala. So wanda da ka tashi kawai da ka zo za ga akwai abubuwa information kala kala da muke sawa. So yanzu idan ka zo kawai za ka ga link nan wurin, mun aje shi a nan wurin, wannan wanda na zagaye. So da ka zo kai ma zaka danna akan shi ne, kamar alal misali kamar haka. So da ka danna akan shi, zaka zaɓi wace browser kake so ka je kai registration da ita, ya danganta da wace irin browser ke gare ka. So kamar yadda kuke gani nan wurin, kun gani da ka danna zaka zaɓi wace browser kake so kai amfani da ita. So alal misali ni zan yi amfani da wannan browser kamar yanzu haka. So kai tsaye zaka kunna ta da komai da komai, da zaran ka taba zai buɗe maka kamar haka. So wannan shine asalin wato a ce website na wannan platform din, ko kuma in ce wannan application din. Da ka zo nan wurin zai nuna maka ka, sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta "Join us". In ka taba shi kamar haka, zai buɗe maka nan wurin, wanda a nan wurin zaka sanya email address ɗinka, ka zaɓi password, sannan kuma ka sanya referral link ɗinmu, wanda za mu aje referral link ɗin a description, ko kuma in ce a display na wannan bidiyon. Sannan kuma da ka taɓa direct zai kawo ka nan wurin, so ba sai ka goge shi ba, sai ka yi komai ba. A nan wurin zaka zo ka sanya email address ɗinka wannan wurin. Alal misali yanzu ni zan zaɓi wani email address ɗina in sanya, sannan kuma in je in duba verification ɗin shi kamar yadda za ku gani yanzu. So yanzu ga email address ina na sanya kamar haka. Nan wurin zan zo in zaɓi password. A nan wurin password abin da ake so zaka sanya alphabet tare kuma da letters, wato zaka iya sanya irin kamar a ce suna, sannan kuma ka zo ka sanya nambobi. So kuma ana so password ɗin kada ya gasa, ko kuma a ce kada ya gaza ma 8 zuwa 16. So alal misali ni yanzu zan sanya kamar alal misali haka password 123. So a ce wannan shine password ɗina. So da na tashi kawai sai in zo, tunda nan wurin gashi nan dama a referral link ya riga ya fito a nan wurin. So kun ga ba no need in ce wai sai na taba shi, kuma ba abin da zan yi mashi. Kawai kai tsaye zan zo nan ƙasa sai in taba wannan wurin inda aka yi wannan tick din kamar haka. So na taba shi nan wurin, sai in zo in sanya wannan sign up din. Gashi nan wurin, kawai zan taba shi kamar haka. So za ka taba shi, in dai ka sanya komai daidai, kawai zai nuna maka haka cewa ka je cikin email address ɗinka an tura maka sako, wanda kana shiga cikin email address ɗinka za ka ga saƙon da aka tura maka, sai ka verify da komai da komai, sannan ya buɗe maka ka samu damar ka karɓi wannan bonus ɗin. So yanzu zan shiga cikin email address ɗina. Idan na shiga email address, zan je in duba wannan saƙon kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, za a ga cewa gashi a nan wurin an turo min verification code, ko kuma in ce wannan Yebit din sun turo min confirmation code. So a nan wurin kawai abin da zan yi sai in taba shi kamar haka. So kai ma ka tabbatar da email address din da zaka sanya wanda kake da access da shi ne. Idan aka ce wanda kake da access da shi, wanda zaka iya ka shiga ka buɗa shi in an turo maka sako, domin kuma ka duba abin da aka turo maka. So da ka shigo nan wurin, kawai sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka activate. Idan ka taba shi haka activate, zaka dan bashi lokaci domin zai buɗe maka kamar haka. So da zaran yayi haka, zaka ga cewa yayi activation, kai login successful. So abin da kai a nan wurin, sai ka koma cikin kuma browser ɗinka wacce ka fara registration. Alal misali kamar nan wurin, saboda na fara a cikin wannan browser ɗin ne. So kai tsaye, so ni na sanya a cikin wannan browser ɗin ne, so zan shige ta kamar haka. So da na shiga, za ta sake buɗe min a zan kai. So da ka shiga, za ka ga ta buɗe maka nan, still za ta ƙara maido ka kamar irin wurin da za ka yi login. To sai dai a nan wurin kaga cewa ba wai za ka yi sabon sign up bane, kawai za ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta maka login kamar haka, za ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa, sai ka zo ka sanya email address ɗinka wanda kai wannan registration ɗin. So kamar haka, kaga na sanya email address ɗina kuma na sa password. So da kai wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta maka login.
So da ka danna login, zaka dan bashi lokaci, kaga cewa yanzu ya buɗe maka cikin wannan application din. So idan ka taho a nan wurin gehe, zaka ga wani inda aka rubuta maka, gashi nan wurin, "Spend now". So zaka taba shi kamar haka. Wannan shine inda zaka zo a baka bonus, wanda zaka iya samun BTC, USDT, Doge, Ethereum, YEK ko kuma TRX ko Link ko Shiba. So duk wanda ka samu dai, kawai abin da zaka yi a nan wurin, sai ka zo ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka "go". Zaka taba shi kamar haka. So ka taba shi, zaka bar shi kawai ya dan yi zagaye zagaye nan da kanshi. So duk inda ya tsaya shine abin da ka samu. So kun ga cewa yanzu gashi nan mun samu 40 YEK ne, wanda wannan 40 YEK din zaka iya kai converting din shi, kai abin da zaka yi da shi, kuma kai playing games da sauran abubuwa. So yanzu kawai kai tsaye zan taba, zan koma baya, tunda na riga na samu 40 YEK. So idan ka zo nan wurin, za ka ga cewa gashi ne yana 0.00, saboda anan yana kan Bitcoin ne. So amma in ka taba shi kamar haka, za ka ga cewa gashi nan kana da 40 YEK a wannan wurin. So tunda yanzu kaga kana da 40 YEK, kawai za ka taba shi kan haka, kaga yayi converting, ko kuma in ce yayi modifying daga Bitcoin ya kuma dawo YEK. So duka wannan wurin da kake gani games ne, wa'anda anan games din idan kana buga su zaka rinka ƙara samun YEK ko kuma zaka rinka ƙara samun Tron. So ya danganta dai da menene kai amfani da shi wurin buga games din. So yanzu alal misali a ce yanzu a nan wurin kana so zaka buga wata game, so akwai minimum, kowane akwai minimum yanda zaka iya sanyawa sannan ka zo ka buga wannan game din. So amma yanzu kafin mu je nan wurin, zan nuna muku ya zaka yi depositing. Bayan na nuna muku yadda zaka yi depositing, sannan zan nuna muku yadda zaka yi withdrawal kuma, sannan kuma ya zaka buga game din, sannan yadda zaka buga game ka ƙara kuma earning sosai ba tare da ka tsaya kana ta wani bata lokaci ba ko da sauran wani abu. Idan kuka kalla a nan wurin, zaka ga cewa first deposit bonus 10%. Kamar yanzu alal misali ka sanya 20 USDT ko 10 USDT, za a baka 10% na wannan abin da ka sanya a cikin wannan platform din. So yanzu idan ka taho a nan wurin, za ka ga cewa a nan wurin za ka ga shi nan 40 YEK yana wurin ba. So ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka "deposit". So alal misali, sorry, so ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta "deposit" a nan wurin, kawai za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi nan wurin, za ka ga cewa wannan 40 YEK ɗin da ke gare ka, in a ce wai za ka yi converting ɗin shi ne into USDT, wato into dollar, zai baka kawai 0.4 dollar ne, ko kuma in ce 0.4 cent, tunda bai kai dala ɗaya ba, ba za mu kira shi dala ba, sai dai mu kira shi da cent. So da ka zo nan wurin, za ka ga cewa za ka iya depositing, ka gani, za a nan za ka iya depositing Tron, USDT, Shiba, IDR, Doge, LTC, BTC, Ethereum, BCH, ga sunan dai da dama. Duka wa'annan zaka iya kai depositing din su, wanda kuma in kai depositing, kowane kai depositing a nan wurin, za a baka 10% na abin da kai depositing. Sannan kuma zaka iya kai amfani da shi kai playing game, ko kuma ka rinka yin duk wani abin da kai wanda zai baka daman ka rinka samun wani abu daga cikin abin da kai depositing. So yanzu alal misali a nan wurin kawai zan taɓa wannan wurin convert, in ina so in yi converting din wannan YEK din. So kun ga cewa a nan wurin zaka zo ka ga cewa gashi nan convert, zaka kawai zaka zaɓi to a wannan YEK din akan da me kake so kai converting din shi. So da ka zaba, ka taba wurin convert ɗin nan a nan wurin, so zai yi converting, wanda in yi converting zaka maida shi wannan abun. So amma a nan wurin abin da ke so ku gane, so yanzu kuma idan kana so kai depositing, kawai kai tsaye zaka zo ka taba nan haka. Idan ka taba nan, to me kake so kai depositing? Alal misali a ce kana so kai depositing TRX, kamar a ce Tron. So kaga yanzu in kana so ka deposit Tron, za ka ga cewa minimum abin da zaka sanya na Tron shine Tron 24, shine minimum abin da zaka sanya. So kaga at least zaka sanya kamar a ce Tron guda 30, saboda duty kaga abin zai fi maka da a ce ka sanya Tron 24. So kaga ka kara sai ka sanya guda 30. So idan ka ta wannan ƙasa, kawai a ce yanzu kana so ka sanya Tron, so nan kawai zaka zo ka ɗauki wannan wallet address ɗin. Da ka ɗauki wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo Tron ɗin daga cikin ko Trust Wallet, duk dai inda kake da shi, daga can zaka turo. Sannan kuma za ka ga gashi nan akwai Tron TRX1, sannan kuma akwai BEP20. To amma gaskiya an fi amfani da wannan TRX1 ɗin saboda shine normal asalin Tron. Wannan kuma BEP20 na kama a ce Smart Chain Tron ne. So kuma yanzu ba wani ana amfani da Smart Chain Tron ba ne ba sosai. So wannan haka zaka yi duk wani wanda zaka sanya a abin nan, haka zaka je kai depositing din shi. Ko kuma a ce yanzu kana so kai depositing na USDT ne, zaka zo ka taba ta haka kawai. Da ka taba ta haka, zaka ga cewa minimum abin da zaka yi deposit na USDT 1.2 USDT, shine minimum deposit na abin da zaka sanya. So shi ma zaka zo ka ɗauki wannan wallet address din nasu anan. Idan ka ɗauka, shi ma ka je kai depositing da sauransu. So duk wanda ka depositing, za a baka 10% na wannan abin da kai. So wanda kuma idan kana so, za ka ga cewa in kana so kai withdrawal, shi ma withdrawal din ba wani abu ne ba mai wahala. Kai tsaye da ka zo nan wurin, kawai zaka ga nan gashi nan an rubuta maka withdraw, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi nan wurin, zaka zo ka zaɓi menene abin da kake so ka cire. So kaga yanzu alal misali ka ce kana so ka cire USDT ne, kana da USDT a ciki, ita kake so ka cire. So kaga cewa gashi nan wurin, kawai zaka zo a nan wurin, zaka zo ka sanya wallet address ɗinka wanda kake so abin ɗin ya shiga ciki. Sannan kuma a nan zaka zo ka sanya wato Amount wanda za ka yi withdrawing. To duka da ka gama sa komai da komai, sai ka zo wannan wurin kawai ka sanya confirm. Kana sa confirm, in dai komai da komai da ka sanya daidai yake, so kawai zaka ga withdrawal din a cikin wallet ɗinka insha Allah. So wannan abin da aka yake. So sannan kuma idan kana so, alal misali, kai playing games, wanda in kai playing games shi ma zaka rinka samun wani benefit daban. Za ga cewa akwai games ga nan wurin kala kala. Alal misali, ga wani game, kamar a ce za mu yi amfani da wannan Hot Crash din. So za ga cewa minimum cash out da zaka yi shine plus 23 in kama a ce kai set games din kamar irin haka. So da ka zo nan zaka taba got it. Idan ka taba got it a nan wurin, kawai zaka zo ka duba a nan, zaka yi setting na minimum kuɗin da zaka iya, ko kuma in ce minimum YEC da zaka iya kai fara playing wannan game din shine dole sai kana da YEC 50 YEC, wanda kuma 50 YEC bai kai duka duka 2 dala ba ma, wanda zaka ga cewa su wannan in ka sanya 2 dala, wata akalla zaka samu kusan YEC wanda ya ta samma kusan 200 ko 300, wanda kuma ya ishe ka kai fara playing wannan game din. So wannan haka yake. Sannan in ka taho wannan wurin, zaka ga cewa akwai a nan ƙasa akwai wurin referral, wanda idan ka ɗauki referral link ɗin nan ka zo kai referral ɗin mutum, duk wanda ya registration ya zo kuma ya yi depositing, ko kuma ya registration ya zo yana playing games da sauran other things, so za ka samu wani YEC na daban wanda za su rinka baka kyauta, wanda wannan shi ma zai ƙara taimaka maka wurin playing game ɗinka. So wannan kenan a taƙaice dai. Wannan dai idan ka zo kai registration za a baka 40 YEC. Bayan an baka 40 YEC, za ka iya ka ƙara ko kuma ka yi referral domin ka samu YEC ɗinka ya ƙara ƙaruwa. In ya ƙara ƙaruwa, ka zo ka fara playing games. Kana playing games kuma ana ƙara maka YEC, ko kuma kai depositing abin da ta sama daga 1.0 dala, ko kuma abin da ya kai 24 tron, ko kuma dai duk wani dai abin da ka cewa zaka iya kai depositing. So duka duka dai ba wani abu ne zaka depositing da yawa, wanda zaka ga cewa abu ne dan kaɗan zaka depositing. Iyaka dai kawai ka rinka playing games da sauran other things, wanda kuma zaka rinka samun alkhairi a cikin wannan platform din. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.